Su Ahlus sunna zuran wa buhtan, dan yi wa Allah da ma'aikinsa ƙarya. Za mu nuna muku daga misalai guda uku wa'yanda za su tabbatar muku cewa ba su a tare da Ahlus sunna a aƙida, ba su a tare da Ahlus sunna a littattafan sunna, ba su a tare da Ahlus sunna a matafiyar magabata. Dalilai guda uku zan bayar. Misali na farko waƙi'i ne da ni na shaida, na biyu a cikin littattafansu, na uku ma a cikin littattafansu. Na farko, wayannan mutane masu aƙida ta Ibn Taymiyyah, duk lokacin da suka samu ayan Alƙur'ani ko hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ba su yi daidai da son zuciyarsu ba, to ba ruwansu da wannan aya, ba ruwansu da wannan hadisi. Akwai munakasha ta waya da ya faru tsakanina da wani ɗan izala. Maganan ya shafi matsala ta sufanci. Muna cikin magana sai ya taho mun da wani baiti na al'imam Abdurrahman Jalaluddin As-Suyuti, yake ƙoƙarin ya ce ai shi ma ya suka sufanci, ya bayyana cewa sufanci da sufaye kuma shiriyar ma'aiki suke ba. Daga nan sai na ce masa, na cewa wannan ba wahabi, shin al'imamu Suyuti bai wallafa littafi mai suna Al-Minha akan carbi ba? Kun karɓa alfatwa al-muta'allika bit tasawuf, kun kita ba ku kita ba? Bai wallafa littafi akan sadaka da ake wa mamaci, ya kira wannan littafin da cewa Tulu'u Thurayya bi izhari ma kana khafiya, kun karɓi wannan littafi? Ya wallafa littafi yake cewa Imba'ul Azkiya'i bi Hayatil Anbiya, kun yarda da wannan littafi? Ya wallafa littafi akan iyayen ma'aiki, ya kira shi da Masalikul Hunafa fi Abawayin Nabiyil Mustafa, kun karɓi wannan littafi? Ya wallafa littafi akan iyayen ma'aiki suna cikin gidan aljanna, ya kira shi da cewa At-Ta'zim wal Minna fi anna Abawai Rasulillahi fil Janna, kun karɓi wannan littafi? Ya wallafa littafi akan akwai sufaye da waliyai da kutubai, ya kira littafin da suna Al-Khabaru Dallu ala Wujudil Aqtab wal Abdal, kun karɓi wannan littafi? Nace ya wallafa littafi akan maulidi, ya ambace shi, ya kira shi da suna Husnul Maqsadi fi Jawazi Amalil Maulidi, kun karɓe shi? Nace ya wallafa littafi akan ganin ma'aiki da mala'iku, ya kira shi da Tanwirul Halaki fi Jawazi Ru'yatin Nabiyyi wal Malaki, kun karɓi wannan littafi? Ya wallafa littafi akan falalan zikri, ya kira shi da I'malul Fikri fi Fadli Dhikri, kun karɓi wannan littafi? Ya wallafa littafi akan daga murya a cikin yin zikiri, ya kira shi da Istihbabul Jahri bi Zikri, kun karɓi wannan littafi? Ya kuma wallafa littafi akan tarjamarsa, yake bayani cewa shi kansa ya samu amfani ne da addu'an wani sufi da aka kai shi a lokacin yana da shekaru bai wuce 10 ba, ya yi masa addu'a, ya sa masa albarka. Wannan shine dalilin kasancewarsa haka. Kun karɓi wannan littafi? Ya wallafa littattafai kusan 500 daga risala zuwa littafi, yawancinsu akan sufanci ya rubuta da kuma sufaye da martabobinsu da abin da ya shafe su. Kun karɓi wannan littattafan? Daga nan sai kuma ka dawo mun da wani baiti guda ɗaya da yake kama da sukan sufaye, sai ka ce mun wa sharruhum sufiyyatun qad wada'u muhtasibina al.
Kamar wata tsohuwar karuwa. Eh? Ikon Allah. Mutum ne ya wallafa littattafai kusan 500. Cikin littattafan da ya wallafa, a cikin 100 ko ɗaya baka yadda ba. Kawai dai ka leko ka samu wani baiti da ya yi daidai da abin da kake so, sai ka zo kake ce mun ka juye mana, ka juye mana, ko kuma ka zo ka juye mana a yanayi, kake ƙoƙarin ka ce mana wai shi ya ce ai mafi sharrin mutane sufaye ne. Shin baka san cewa isnadinsa na ilimi gaba ɗaya daga shi har zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba su wuce mutum 70 da wani abu ba, 60 da wani abu duk sufaye? Isnadin Imamun Nawawi sufaye, isnadin al-Imamul Kirmani na hadisi sufaye, har zuwa al-Imamul Bukhari. A cikin Sahih Bukhari hadisan sufaye ga sunan barkate. A cikin Sahih Imam Muslim sufaye suka rawaici hadisai. A cikin Sunanin Nasa'i sufaye suka rawaici hadisai. Duk wa'annan ba su zamanto muku hujja ba. Haka kuma littattafai nawa da aka rubuta su akan sufanci da sufaye daga malamai da suka riga al'imamu Suyuti, malamai da kuma suka fi al'imamu Suyuti ilmi, kima, daraja, isa a gurin Allah da kuma gurin mutane, irin su Ibn al-Arabi a cikin Tabaqatul Nusakh, irin su Abu Nu'aym al-Asbahani hafizud dunya ala al-itlaq a cikin littafin Zahiyatu al-Awliya, a cikin littafin sa Al-Hilya, ga al-Imam al-Qushairi a cikin Risala, ga al-Imam al-Bukhari a cikin sahihinsa daga sufaye hadisai da dama, ga kuma malaman sauran malaman hadisi. Duk wa'annan dalilan ba su zame maka hujjan da zai sa sufaye mutane ne nagartattu, sai kawai wani baiti, shi baitin mana mutumin da kai kanka baka yarda da shi ba, baka yarda da akidarsa ba, kuma baitin nan guda ɗaya tag ne, kuma ka san akan wani irin sufanci yake magana. Ka ɗauko wannan baitin sai kake ce mun wa sharruhum sufiyatun qad wada'u. Wani irin magana ne wannan? Haka suke wa sauran malamai. Babu wani malamin musulunci da suka yadda banda Ibnu Taymiyya, banda Ibnu Taymiyya da Ibnu Qayyim al-Jawziyya. Amma duk lokacin da kuma abin ya musu ya zo musu a matsayi, sun ga ba za su samu mafita ba sai da su, sai su leko cikin littattafan su ɗauki maganganu na wa'annan malaman, suna ƙoƙarin su ce suna tare da wa'annan malaman akan wannan matsalar. Ƙarya suke yi. Wannan waƙi'a ta farko da nake tabbatar muku cewa istidlali da suke yi da maganganun malamanmu, malamai ahlus sunna wal jama'a, ba istidlali ne na gaskiya ba, istidlali ne na kare kai. Duk lokacin da su hanya ya yi musu matsi, tafiya ya ƙare musu, komai sun rasa, ba yadda za su iya, sai su leko su ɗauko maganganun malamanmu, malamai ahlus sunna wal jama'a, su kafa muku hujja da su. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu da yake tabbatar muku cewa ba su tare da hadisan ma'aiki, kuma ba su tare da akidan magabata, littafin ɗaya kaɗai ya isa hujja da zai tabbatar muku cewa ba su tare da aƙidar musulunci, ba su tare da malaman musulunci, ba su tare da hadisan ma'aiki, ba su tare da malamai magabata. Littafin Ibn Taymiyya, Sharhu Hadisi Imran, hadisi ne na Bukhari, malamai sun yi ittifaki kuma akan aƙida. Ya tabbata hadisin nan, lafazinsa ya tabbata, ma'anarsa ya tabbata. Kana Allah wa lam yakun shay'un ghayru. Ibn Taymiyya ya ce sam bai tabbata ba daga ma'aiki. Duk duniyar musulunci da jahilansu da malamansu babu wanda ya taba faɗa wannan magana.
Kuma shi kansa bai gaya mana, bai gaya wa duniya me yake a hadisin face abin da yake a cikin maganganunsa za su bayyana cewa yake yi Allah shi kaɗai ya kasance, wannan ba gaskiya ba ne. Ibn Taymiyyah fa ya faɗa cewa Allah shi kaɗai lokacin da ya kasance ya kasance shi kaɗai, hakan ba gaskiya ba ne. Babu dalilin musulunci da zai tabbatar mana haka. Yana tare da al'arshi, yana tare da Lauhul Mahfuz. Duk cikin uku shi Allah da Lauhul Mahfuz da al'arshi babu ɗaya da ya riga ɗaya a cikinsu. Akidar Ibn Taymiyyah a rubuce a cikin littafin nan, kuma insha Allah a cikin goron sallan nan shi ma za mu yi bayaninsa. Na uku, maganar da ya dawo da wannan majalisi shine akwai hadisi na Ibn Abbas a cikin Sahih Bukhari, shi ma zai tabbatar muku cewa ba suwa tare da hadisan Bukhari, ba suwa tare da hadisan Muslim. Hadisin nan Ibn Abbas ya rawaici daga ma'aiki ya inganta, duk duniyar musulunci sun yadda. Amma da nake magana akan girman ma'aiki na faɗi hadisin nan, na karanta hadisin da Ibn Abbas ya rawaice shi daga ma'aiki, yake cewa sun ma'urija bi, ma'aiki ya ce an kai ni wani matsayi hatta zahartu li mustawan asma'u fihi sarif al-aqlam, har na kai matsayin da nake jin motsin alƙalamin kudura. Hadisi ne gashi zahiri, kuma a cikin hadisin ya nuna mana cewa in abin da aka rubuta bai yi mun ba zan cewa Allah ya canja, kuma Allah zai canja. Kamar yadda ya ga sallah lokaci 50 ya ce al'umma ta ba za su iya ba, Allah ka canja, aka rage, har yanzu ka canja, aka rage, har yanzu ka canja, aka rage, ka canja, aka rage, har aka zo kan sallah lokaci 5 a cikin hadisi. Haka kuma ma'aikin ne ya tabbatar. Amma sabida me? Saboda hadisin yake bayani akan girman ma'aiki a gurin Allah. Shi wannan bawan Allah Idris ne ko waye? A Dutsen Tanshi ne ko? Idi, Dr. Idris. To, da ya kalli hadisin, ya duba hadisin, ya ga kuma shi yana ƙoƙarin ya kaskanta ma'aiki. Ai, a kwanakin bayan nan in ba ku manta ba, shi ne wanda ya ce baya bukatan taimakon ma'aiki. Haka ne? To, a daidai wannan gabar sai wannan kasa ɗin ya iso masa, sai suka yi wani makirci. Makircin da suka yi fa, suka lura, suka lura, suka gani abin hadisi ne. Ba yadda za a yi, sai suka ce kai, to bari mu yi wani abu guda mana. Sai suka yanke inda nake cewa annabi ya ce, sai suka dawo da inda nake cewa an kai ni wani matsayi da nake jin motsin alƙalamin kudura, sai suka tsaya a nan, suka ce ku ji malamansu suna ce Allah sukan sun je wani matsayi da suke jin motsin alƙalamin kudura, in sun ce wa Allah ya canja abu kaza zai canja. Kaga har Allah ma ba su bari ba. Ko ba ku ji ba ne abin da yi? Ba wanda bai ji ba. To me yasa yayi haka? Dalilin da yasa yayi haka, in ya ce hadisi ne, kaga an kai ma'aiki wani matsayi da hankalinsu ba zai ɗauka ba.
Nan makiyar ma'aikin ce ke.
Sai a gurin su ba. Sai suka ce tunda ba za mu iya ƙaryata ma'aiki ba, ba za mu iya mu cewa ma'aiki maƙaryaci ba, to bari mana mu rufu da shi ɗin mu ce masa ƙarya kake yi. Mutumin da ya san ma'aike faɗa, ya yanke inda aka ce ma'aike faɗa, kuma ya cewa mai faɗan, mai ba da hikayan, mai ba da bayani akan hadisin ma'aikin, ya ce masa maƙaryaci, to wa yake nufi? Wa yake nufi da maƙaryaci? Kuma ya san fa yankewa yayi, yankewa yayi inda aka ce ma'aiki ya ce ɗin. Sai ya dawo da maganar da nake bayani akan abin da ma'aiki faɗa, yake ce mun wallahi maƙaryaci ne kai, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. To kuna ganin wa yake ƙaryatawa?
Da kai ya fake ya karyata.
Da ni ya fake ya ƙaryata ma'aiki. Wannan mafa yana babin nuna Ɓatanci ga ma'aiki.
Sosai, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Yana so ya haɗa da wancan maganar tasa da cewa ma'aiki ba zai amfane shi komai ba, domin a nan ɗin in ma'aiki ya ce a canja, an canja, kaga an amfane mu.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Ka gani, sai ya fake da ni, ya fake da ni, yake ƙoƙarin ya tabbatar wa duniya cewa hakan ma'aiki bai isa ba.
Ƙwarai kuwa. Allah ya isa, Allah ya isa.
To shi ma'aikin ne faɗa ya isa.
A ƙwarai kuwa.
To amma bari kafin mu je kan ma'aiki kuma mu tabbatar muku cewa sun fa sun kai Ibnu Taymiyya wani matsayi da ma'aiki bai samu ba.
A wajen su kenan.
Za ku gane a rubuce a cikin littafinsu, yanzu zan gaya muku.
Suna musu asiri kenan.
A cikin Madarijus Salikin, a cikin Madarijus Salikin, a shekara ta hijira 702. Don Allah kowa ya nutsu ya saurari abin da muke faɗa saboda a fahimci me nake nufi. A shekaru 702, Ibnu Qayyim al-Jawziyya yake cewa: ثم أخبر الناس والأمراء سنة 702 لما تحرك التتار وقصدوا الشام. Ibn Taymiyyah ya ba wa mutane da sarakuna a shekara ta hijira 702 labarin cewa lokacin da Tattar suka tashi suka fuskanci ƙasar Shamu da yaƙi. Ibn Taymiyyah ya ce, ya fito ya ce musu, ya ba su labari, ya ba wa suwa sarakuna da kuma sauran mutane cewa me? Anna da'irata wal hazimata alaihim, rashin nasara ta yau akan wa'anda zo su yaƙe mu, wa anna dhafara wan nasra lil muslimin, nasara kuma ga musulmai ne. Wa aqsama ala zalika aksara min 70 yaminan, ya rantse rantsuwa ɗaya ɗaya har so 70, fiye da 70. Zan faɗe shi ne a babin ta haƙiƙi, tabbas ne zai faru, ba a babin ta'aliki ba, ba a babin mai yiwuwa ba. Sai ya ce falamma aksaru alayya, da aka ce mun ka ce insha Allah, an yawaita ce mun ka ce insha Allah, ka ce insha Allah, sai na ce kai ku bari mana. Kataba Allahu fil lawhil mahfuz annahum mahzumuna fi hadhihi al-karra, a wannan karan, a wannan zuwan tahowa da suka yi na yanzu nan fa, Allah ya rubuta a lauhul mahfuzu cewa ba za su samu nasara ba. To ya za a yi ma'aiki ya ku karyata shi da ya ce na ji motsin rubutun alkalamin kudura, kuma an rawaici hakan a cikin Bukhari, kun cewa ma'aiki ƙarya yake yi, kuma kun zo kuke ƙoƙarin ku tabbatar Ibnu Taymiyya abin da ma'aiki ya